Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba nan, ya ga menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To kamar yadda masu kallo da saurare kuka sani, ba na ci ni kadai, ko in ce ba ma ci mu kadai. A duk Laraba din muna iya bakin ƙoƙari, wato mu tabbatar da mun kawo muku wannan shirin tare da yar filinge filinge ko?
Ai irin mu ake yayi.
Iru kana yayi.
Irin mu ake yayi. Ko ina yanzu in ka zagaya ba a san mai jiki.
Allah. A haka din. A haka ana yayin ka.
Haka ake yayin mu. A haka ake yayin mu.
Shi ne yake A haka din dai, a haka din dai.
Haka.
To, haka kuna yin sanda?
Muke yin tsada.
Allah.
Gaya maka.
Wannan ai shine ci ba kiba.
Yanzu duk inda zaka zagaya kafin ka ga mai kiba, ka ga irin mu.
To yanzu wanda namijin da ya siya ka Fati, tsakani da Allah ai akwai aiki. Saboda ko na je buhun shinkafa guda 15, ina gani duk yadda zai ka ci. In fact, zan daina baka shinkafa, idan na baka farfesu. Wallahi ina gani kamar
Amma zaka gani a cikin ɗin mu ai.
A haka, A haka din.
Da jiki. Ba a san jiki.
Shi yasa na gan Shamsu ya makale. Wallahi ba ruwana. Don duk abun da ka yi, zan tona asiri. Zan tona asiri, ba abun da ya dame ni.
To me ka tona mana.
Shamsu, Shamsu haya haya sani, wallahi ka fita ido na ga haske. Sai ka ga mutum rumu, rumu, rumu. Ashe, ashe, ana kolo kolo, ke akuya kolo kura. Gegiri ne, a gaban ka na yi wani abu. A gaban ka na yi wani abu.
Shi bai ga komai ba.
Bai ga me?
Abin da aka yi gaban shi.
Munafuki da kanana ido ka kama. Hey, Allah na gode maka. Sai ka ga mutum shiru shiru ba. Sai ka ga mutum, sannu, hey, Shamsu haya haya sani.
Shi baya abin shi da munafurci ai.
Okay. Amma daga farko, wait now. Da Allah ka bari na mutu sai ka lalace.
To.
Daga farko mene Shamsu ya ce? Ya ce wai kai dan uwan shi ne. Ashe, ashe, Hausawa ya ce idan ka ga kare na shinshina takalma.
Ba a yin zumunci ko a garin ku ba a
Akwai butulci wallahi, akwai butulci.
A garin ku ba auren zumunci ne?
Auren butulci. Okay, yanzu yaya ya ga kanin shi kenan ko? Hey, Fatima, wallahi ka ji tsoron Allah. To, kamar yadda kuka sani, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam a kowane Durba yana iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun gayyata muku kabilu daban-daban a cikin shirin. Wasu su zo su faɗa mana tarihin, wato kabila su, wasu kuma su zo su walwale mana jele da tabawa ɓangaren yadda zai a yi a samu zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kowane kabila ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. To amma kafin mu je ga bakon da muka gayyata a cikin wannan shiri, za mu yi amfani da wannan dama mu jajanta ma kanmu Fati na babban rashi da aka yi a ƙasar mu Najeriya, kai a duniya ma baki ɗaya. Saboda ina kallon social media, irin mutanen da na ga sun halarci garin Zazzau, Fati, gaskiya ni ban taɓa gani ba.
Ni ma gaskiya ban
Ban taɓa gani wai taron mutum. Kai! Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe ko? Allah ya ji kan mai martaba, gaskiya magana, saboda wannan rasuwa da aka yi ya taɓa mutane ta kowane ɓangare, da musulmi, da Kirista, da wanda ma ba shi da addini, wallahi wannan rasuwa din ya taɓa shi. To Allah ji kanshi da rahama ko, Fati?
Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin. To, kamar yadda na dan ba su su sha ko? Akwai ɗaya daga cikin wanda duk da ba yau ne ya fara shiga cikin shirin wannan ba. Yana duk in ya ji akwai wani guduma da zai bayar, musamman akan zaman lafiya, to zai ce zai zo a ja da shi. To bari mu bakon namu, Malam Umaru. Umaru, amma ana ce mishi Sula ne ko Sula ne? Malam Umaru.
Zai ɓata maka.
Eh, zai bata mun suna.
Zai bata maka suna.
Sunna ake cewa.
Okay, Sula.
Sunna, Umar Sunna.
Una Umaru Suna.
Ba zai iya.
Yawwa.
Okay.
Ba zai iya faɗa ba, san ba Bahaushe ba.
Ya ɗan yi ƙoƙari.
Umaru Suna.
Yawwa, to sunan kenan.
To kun ji sunan bakon namu, sunan shi Umaru Sunna. To kafin dai mu je ga su, wane ne, kafin mu je ga su Umaru Sunna din ko, bari mu je ga shi angon Fati. Angon Fati, don Allah ka dan sa mana kadan mu dan sha, alabashi mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Gare ku.
Ya mata na, nasiha zan muku babba. Ya mata na, nasiha zan muku babba. Farko ni da babbar ciki zan soma, wannan kanwa ce gare ki, ki riƙe girma, ke kuma kira na gare ki ya ke karama, dan Allah kar ya zama kin raina babba. Yi na yi, bari na bari ce ba a yabo ba, kuma ku haɗe kawunanku ba gaba ba, inda wani aiki ki sa ta ba mai wuya ba, dan ita 'yar hutu ce ba ta san wahala ba.
Dama ba nasiha ba za ka yi gare ni, zagi da cin mutunci ya sa ka kira ni. To ai ka jin ba ka da komai ka aure ni, don haka wuyarka ba irin wacce ban sha ba. Nufinka 'yar wahala ashe ni mara komai, wahalar huɗa kufur jifiri da maimai, na sha a gidan.
Wannan haka yake. Fati, kin ga yadda ana yi wakan soyayya ko?
Na gani.
Yanzu shi yasa ke ana yi waka din ke kana kallo.
Ni wanda nake yafi wannan ai.
To dan yi, ka dan yi mu ji.
A ya zan yi maka kowa ya gani?
A'a, ni ai babanka ne.
Ni ba zan yi.
Duk wanda ya ga farin gemu wannan ya san ni babanka ne.
Babana.
To, yaran zamani ne ai. Yaran zamani ne.
A'a, to ni.
Kana yi, ba kana yi ma Samsu ba?
Ina jin kunya.
Mu ga yadda jin kunya din. To Allah kyauta. Muna ba da number waya da zai ku tura sako. Wannan number waya din zai ku gan Samsu ya rubuta muku a akwatin talabijin. 080919199 sai 92 a ƙarshe. Wannan number zai ku tofa albarkacin bakin ku da rubutaccen sako. Kai tsaye bari mu je ga shi bakon namu. Malam Suna ko Umaru Suna, Umaru Suna. A kowane rana 21 ga watan 9, Majalisar Ɗinkin Duniya sun ware wannan ranar akan wato ranar zaman lafiya na duniya. To, wannan Litinin da ya wuce, an yi bikin wannan rana ne ranar zaman lafiya na duniya. Kai tsaye, bari mu je gare ka mu ji yaya kake ganin kokarin da wannan Majalisa na Ɗinkin Duniya ya yi akan ranar zaman lafiya, kuma sai ka dawo cikin al'umma ka gani to kwalliya yana biya kuɗin sabulu game da zaman lafiya?
To, ka san Majalisar Ɗinkin Duniya su ne mutane na farko da ake kallo duk wani al'amura da yake faruwa a duniya ta yanzu. Ko me zai kai su ne suke yanke hukunci, Su ne dai jagorori da ko me ya faru, kowace ƙasa ne ya fi ƙarfin ƙasa, za a je can ne a samu maslaha. Zaman lafiya shine ginshiƙin al'umma. Hausawan mu suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Daga zama ɗan sarki gwara a zauna da zaman ɗan sarki, gwara zaman lafiya ya fi ka zama ɗan sarki. Ko me da za a samu na ci gaba al'ummanmu, dole sai zaman lafiya. Addinai ba za su samu ci gaba ba sai da zaman lafiya. Ƙasa da ƙasa ba za su samu harkan ci gaba tsakaninsu na kasuwanci ko wata mu'amala ba in babu zaman lafiya. Babu wani abu da ya ci gaba, ko zaman gidan aure ne, zaman lafiya shine ginshiƙin shi da komai da komai na zaman lafiya. To Majalisar Ɗinkin Duniya komai nata tana son ya za a yi duniya ta fara zama lafiya, shine babban burinta. So da komai sai da zaman lafiya yake faruwa. An kan samu ci gaba na wannan zaman lafiyan da Majalisar Ɗinkin Duniya take yanke wannan ranakun take ci gaba. Misali, akwai wata husuma da ta taso daga ƙasan waje, misali tsakanin ƙasan Iran da America. Shigan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi cikin wani abu, zaga an samu maslaha, an fasa wannan tarzoman da yaƙin da zai taso tsakanin su, kuma aka samu ci gaba da kasuwanci ma zai iya faruwa tsakanin waɗannan ƙasa da wannan ƙasa. Kaga wannan abin da suke yi abu ne da ya samu ci gaba a ciki. Misali, mu dawo ƙasar mu Najeriya. Zaman lafiya shine abin da za ka ƙara ƙarfafa ma kowane jagorori na addini, na siyasa, na abokai, na ƙungiyoyi, malaman makaranta, malaman kotu. Akwai wanda suke ba da shawarwari na irin guidance and counseling da ake yi.
Me kenan da Hausa?
Irin har da za a koya mutum.
Kai duniya, mutum da harshe amma ya zama bature.
A wai bature ba.
To ka fassara mu abun da ka faɗa.
Na zaman hanyar da za a, misali za ka je ɗaukan nasihohi, suna da ofis suke da shi da sukan buɗe, za su zo in kina da matsala na mu'amalarka ko irin kana shaye-shaye, za ka je su baka shawarwari.
Yanzu in tana shaye-shaye zai su je a bata shawarwari.
An kana shaye-shaye.
Misali dai in mutum na yi, za su ba shi shawarwari ya daina. To duk waɗannan mutanen sukan yi amfani da wannan damar su ƙara ƙarfafa mutane hanyoyin zaman lafiya. In muka dawo, za a zauna a samu fahimtar juna akan misali irin wannan ranaku da akan ware, mutane za su iya zama misali a masallatai, majami'u, kasuwanni, ƙungiyoyin siyasa. Za a iya ware wannan rana a tattaro duk mutumin da ya danganta yake iya zuwa wannan wurin, a fahimtar da shi menene amfanin zaman lafiya, menene illan rashin zaman lafiya. Illolin rashin zaman lafiya suna da yawa. Babu wani amfani da rashin zaman lafiya ke kawo. Duk wani abu na rashin zaman lafiya za a gan shi ba alkhairi ba ne. Komai zaman lafiya yakan zo da alkhairi ne. In babu zaman lafiya, bayan da za a yi kaje masallaci kai sallah mai kyau, babu yadda za ka je majami'u kai sallah mai kyau, bayan da za ka je neman abincinka in babu zaman lafiya. Babu ta yadda za a yi ka kai kanka ka ji daɗin rayuwa, ka kai kenan ka cika ramewa, damuwar yau daban ta gobe daban, in ma kana da ran kenan. In kuma baka da ran, sai kuma abin da hali yayi.
To amma Malam Umar, yaya ya kamata 'yan Najeriya su zama, musamman a ranar da aka yi bukin, duk da cewa ba yau ne ranar ba, amma a ranar 21 da watan 9 ɗin nan, su 'yan Najeriya me ya kamata su yi a kan zaman lafiya, musamman wannan bukunkuna zaman lafiya din da aka yi shi ne wannan rana din?
Kamar yadda na ce ne, duk shugabanni su ne tushen al'umma. Su ya kamata su rinka tunanin menene ni na san damuwar al'ummata, wancan ya san damuwar al'ummar shi. Kuma akwai inda shugabanni sukan haɗu ta ɓangaren sama su haɗu tsakaninsu, misali shugabannin addinin Musulunci da shugabannin addinin Kiristoci za su haɗu. Akwai sanda sukan haɗu su san me matsalar al'umma su, me matsalar ta, me waɗancan suke tunanin yake kawo musu barazana daga cikin wannan al'umma, sai su faɗan ma juna, sai su wanye ma juna, sai su koma cikin unguwanninsu, cikin al'ummarsu, su ma su haɗa waɗannan. Misali, za a ce nan unguwar su zo masallaci kaza, ko su zo makaranta kaza, ko wuri kaza. Malaman makarantu su ƙarfafa ma mutane, su koya musu ya ake zaman lafiya, su nuna musu bambanci da illar da rashin zaman lafiya take kawowa, su faɗa musu illoli da suke cikin zaman lafiya, me ya dace ta hanyar da za su zauna lafiya, menene suke tunanin waɗancan al'umma suke bata matsala, su faɗa musu ba fa abin da suke tunani shine daidai ba, kaza ne daidai. Sai su zo su wanye wannan matsalan tsakaninsu. Sai ka ga in na ga wani wanda nake tunanin ganin shi barazana ne a rayuwata, okay, to ai an faɗa mun wannan abin da nake tunani ba daidai ba ne.
Kaga zan tarbe shi, in karɓe shi hannu biyu a cikin al'ummata. Zan tafi daga nan, in ina tunanin na je wani wuri zai mun akwai illar da zan samu. To ai an faɗa mun ba illa, su ma an faɗa musu ba hakan ba daidai ba ne. Sai ka to in har za mu rinka amfani da wannan daman muna wayar da kan al'ummar mu a cikin matsalolin da ke faruwa, mu nuna musu kuma mu tashi mu je mu nemi abin da zai kare mana mutuncin mu. Shine duk abubuwan da za a wayar da kan mutane, shine babban abin da ya kamata a wannan ranakun. Inda hali a haɗa walimu da kasan duk abin da ana son nishaɗi.
Menene wulimu?
Walima. A yanda za a zo a ci abinci.
Walima to Gashi ne ya faɗa.
Walima, walima.
Walima.
Okay.
Yawwa, a ci a sha. Ka gane, a ci kaza, a ci fanke da sauransu.
A nishaɗi a Mm.
Suna baki kana son kaza. Fati, a daidai lokacin da ana yi wannan bukunkuna na wato Majalisar Dinkin Duniya ta ware wannan rana ne ranar zaman lafiya. Wasu suna ganin fa kamar kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. A irin wannan lokacin ana samun wato rashin jituwa a tsakanin wasu kabila da kabila ko kuma tsakanin addini da addini. Yaya kike ganin zai a yi amfani da irin wannan bukunkuna da ake wurin kawar da irin wannan rashin jituwan da yana tsakanin addinai ko kabilu a ƙasar mu Najeriya?
Eh to, abin da ke faruwa shine akwai rashin fahimta ne. Akwai rashin fahimtar juna wani lokaci. Wannan yana ganin wannan ya min abu. So ba zan fito in faɗa mishi ga abin da ya min na rashin daidai ba domin mu gyara a cikin zaman lafiya. A'a, sai in ce sai na rama. Wani ya min abu sai na rama. Wancan ya min wancan abu sai an rama. To hakan ne zaka ga an samu rashin jituwa. Hakan baya taɓa kawo zaman lafiya sai dai aka san haka. To tunda dai har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ta zaman lafiya, kaga muhimmancin zaman lafiya ne yasa ta ware wannan.
Kwarashi.
To kuma kamar yadda ya faɗa, zaman lafiyan ya fi zama ɗan sarki.
Kwarashi ya fi zama baban cirikin ma.
Wani yau wani lokaci ma kan ya fi zaman sarkin. Saboda sai da zaman lafiya ai za a yi sarauta.
Kwarashi.
To in babu fa ba za a yi ba. To ya kamata mu fahimci juna, mu san inda matsaloli suke domin a gyara. Idan ma muna tunanin wasu ne suke kawo barazana cewar gashi suna so su haɗa mu, ya kamata mu fito mu yaƙe su ne domin mu zauna lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shi ne.
Wannan gaskiya ne. To ina ganin bari mu je mu dan amsa sakonnin masu kallo da saurare, duk da suna yi mana korafi fa, sun ce wai kuru kuru zai mu ba da namba waya, sai mun zo sai mu yi fiyu mu gudu. To ku yi haƙuri, kamar yadda mun fada muku wannan numban waya zai ku turo sako sako kawai ban da kira dola 080919199 sai 92 a ƙarshe. Wannan ne numban da zai ku tura saƙon. Kamar sannan kamar yadda muna fada muku, wannan shiri na Najeriya da ya harshe dambam a kullum yana nan a kasuwa, domin yadda kuna ce muna burge ku, to mu ma ku burge mu, ku zo ku doka wani ɓangaren na wani shiri, shine zai nuna mana na gayu, zai nuna mana ana tare, haka ne ko? To wannan haka yake. Sako na farko ya ce, "Assalam, sunana Muhammad daga Markazi Plaza, Amingo Junction, Ramalan Yero Road." Ya ce, kuna yi muna jin daɗi, idan kun bar zai mu je haushi. Wannan shine rana na farko da na fara sauraron wannan shiri na Najeriya da ya harshe damba. To in Allah ya da zan ci gaba da bibiyan ku kuma ina kasancewa da ku. Allah kara ma wannan kafa na DITV da Alheri Radio ɗaukaka. To mun gode Muhammad. Muhammad Markazi. Markazi. Wani suna ne wannan Markazi a titi?
To sai dai mu tambaye shi.
Da Chinese ne?
Markazin?
Ko da yake ku ne Larabawa fa, na manta ke Arab ne.
To markazin sunan Laraba ne?
Eho, ba yana yi kama da Larabci, Markazi. Wannan ya ce, "Assalam, sunana Musa, Musa Plumber daga Markazi." To muna tare da ku a daidai wannan lokaci kuma muna muku fata alkhairi. To Musa, mun gode. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya da ya harshe dambam, sunana Muhammad Talib daga garin Kajiru. Zan yi amfani da wannan dama in jajanta ma wannan kafa na DITV da Alheri Radio na rashin mai martaba Sarkin Zazzau." To muna godiya Muhammad Talib. Wannan ya ce, "Sunana Baban Gaje Officer daga kasuwan Birci Runabout. Ina yi ma bako barka da zuwa, sannan Fati kema na miki barka da wannan lokaci, da fatan zai ku tashi lafiya." To mun gode. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya da ya harshe dambam, sunana Awal Mai Manufa Angon Hafsatu daga Kawo ko."
Ya ce Allah kara muku dokaka, ya kara muku basiru, musamman a cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. To mun gode Awolu. Ina gan bari mu dan doka mutum ɗaya zuwa biyu ko, saboda na ga refili ya fara daga mana. Kamar yadda mun fada muku, akwai 0814568 sai 33 sai 5 a ƙarshe ko, sai kuma 09065143699. Wannan namba zai ku turo sako. Kafin sako ya shiga, duk da na ga abu yana ta linkin, Malam Umaru, wani abun da yana ci mana tuwo a kuriya, zai ki gan idan wani abu ya faru a ƙasar nan Najeriya, zai ki gan ana hada ƙarfi da ƙarfi, ba wani magana addini, ba wani magana wai kai menene. Alo.
Najeriya Ɗaya.
Harshe Dambam.
Barka da rana, barka da aiki.
Barka ka dai, baban Nana.
Kai ne baban Nana.
To muna jin ka.
Sunana Musaddiq Emato.
Eh, na sani ai. Haba Mukuru Sadiq. To muna jin ka.
Kuma?
Yaya, muna jin ka, Mukuru Sadiq.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa.
To yana jin ki.
Na ji ya da kuka tattauna, Allah saka da alkhairi. Na kira maku fata alkhairi ne.
Okay, to.
Na ji ba lokaci gaskiya.
To mun gode, Mukuru Sadiq.
To, ni ba Musaddiq sunana ba.
Eh, abu da na ce kenan.
Gwara da ka mishi gyara.
Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inyamuri, barka da warhaka.
To sannunka, ni Inyamuri, kai kuma waye?
Mustapha Ahmad daga Rigasa.
To Muntaka, muna jin ka a gurguje.
Yawwa, ina ma bako barka da warhaka da zuwa.
To bako yana jin ki.
Allah Ubangiji ya sa zaman lafiya a Kaduna da Najeriya baki.
Amin, Muntaka, mun gode sosai. Mun gode. Ehe. Alo.
Sannu ku da aiki.
Sannunka dai.
Yawwa, sannu Inyamuri.
Yawwa, sannunka.
Ya aiki?
Lafiya kalau, wane ne a gurguje?
Yakubu Maci Baduko.
To ga Duko, muna jin ka.
Yawwa, Yakubu Maci Baduko, kuna ƙayatar da mu wannan shiri.
Allah sarki.
Da mu lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode Menci. Merci.
Huta lafiya.
Ehe. Yakubu Merci. Merci ne ko Merci ne? Merci beaucoup. Alo. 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 Na ga baka sai ka kama ba ko? To, shikenan. Malam Umaru, a gurguje bari mu ji ta bakinka kalman da zai ka faɗa ɗaya zuwa biyu na ƙarshe game da yadda ya kamata 'yan Najeriya su zama a dunkule akan wannan zaman lafiya. Duba da yanayin ƙasashen da suka ci gaba a ƙasar mu Najeriya, a duniya, zai ki ga ba ruwansu da bambancin addini ko kabila ko yarenka. Idan kai ka fita daga America, to kai dan America ne. Idan kai dan China ne, kai dan China ne. Kuma dan China dan uwanka zai iya tsayuwa irin da daka wurin ganin ya kare hakkin dan uwan shi. Me zaka iya faɗa game da wannan?
To da farko hukumomi su ya kamata su fara su ba da azama da himma.
Azama.
Zaman lafiya. Su janyo shugabannin addinai da ƙabilu a jikinsu. Kuma duk wanda yake ƙoƙarin kawo ma zaman lafiya barazana, ya zamto an hukunta shi, jama'a su sani, so da ya zama izina ga 'yan baya. In har hukumomi za su ɗauki wannan matakin, su ƙarfafa ma malamai addinai da shugabannin ƙabilu gwiwa a cikin ƙoƙarin su wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma duk wanda yake kawo barazana, a hukunta shi hukunci mai tsanani da zai kawo ma 'yan baya izina, da in ma wani yana tunanin bari ya kawo abin da ya kawo husuma ko zaman lafiya ko rashin zaman lafiya a cikin al'umma, a hukunta shi. To da izinin Allah a samu zaman lafiya wanda zai daɗe ba a samu matsala a cikin shi ba. Wannan shine in dai hukuma za ta ɗauka, kuma mu zamto masu fahimtar juna da ba juna uzuri. Don wani abu ya zo ya faru da nawa, ba zan ce okay to bari in je dole sai na rama ba. Mu zamto muna ba juna uzuri, mu fahimci me ya faru, ko mu daina ɗaukan hukunci a hannunmu. Duk abin da zai je ya dawo ko me, kada mu ɗauki hukunci a hannunmu. Amfanin hukumomin da aka aje kenan, so da su shiga mana gaba a cikin matsalolin da suke faruwa a tattare da mu.
Kai tsaye kana ganin na farko rashin hukunci na ɗaya daga cikin abubuwan da yana kawo rashin
babba ma. In dai da za a rinka hukunta masu laifi wanda suke kawo rashin zaman lafiya cikin al'umma, da tuni an rage waɗannan matsalolin.
Kuma ba na ma gizo yana yi saka din, inda gizo yana yi saka din, Inda zai ki gan ana mutum zai yi, wani zai yi abu daban a wani kasan, sai ka zo kai a nan ka kama wanda kuna tare da shi, ka ce a kai laifin wani ba ya zo ka kama wani ka ce za ka buge shi. Allah ne ya kyauta.
Rashin adalci kenan.
Fati, Me sai ka fada ɗaya zuwa biyu?
To sai dai yi fatan Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa da ƙasar mu Najeriya.
Wato kai ma kana son zaman lafiya?
Ina son zaman lafiya mana.
Allah sarki.
To in ba zaman lafiya ai ba za mu zo mu zauna ba. Shuwa da Ibo.
To wannan haka yake. A madadin rankataka shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, baya goya marayu, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har ƙasa, injiniyoyin da suka hada mu da ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Kowa ya fito, babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.